أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, abinda kwana biyun nan ake ta cece-kuce a kai shine abinda ya shafi abinda ake kira interfaith, ko kuma tattaunawa tsakanin addinai ko kuma aƙidu. A wannan matsala ina ganin in aka tsaya aka kalle ta kusa, to ba za ta kawo wannan hayaniyan da surutan duka ba. Shi ainihin a musulunce an san akwai abin da ake kira muqaranatul adiyan, akwai kuma hiwarul adiyan. To ainihin shi muqaranatul adiyan kamar ne kwatanta addini da wani addini, cewa ai abu kaza ɗin nan yaya yake a addini kaza. Mu a addini kaza, kama a musulunci, muna ce Allah ɗaya ne. A Christianity sun yarda da Trinity, cewa Allah uku ne. Wannan hiwarul adiyan ɗin nan babu maganan cewa kowanne ne gaskiya, kowanne ba gaskiya ba. A'a, wato ana so kowanne a kasa shi ga yanda wa'annan suke ganin abun, ga yanda wa'annan suke ganin abun. Wannan shine muqarana. To shi kuma hiwar shine interfaith. Shi akwai wato neman gaskiya. Ni na faɗi haka, hujja na kaza, kai kuma meye hujjanka? A'a, hujja ta kaza. In aka yi ittifaƙi, ta yiwu ni in shifting, in dawo daga tawa aƙida zuwa taka. To wannan shi ma akwai shi. To saboda haka duk kuma wa'annan addinin musulunci ya san wa'annan. Sannan don saboda shi addinin musulunci ƙofa tattaunawa a buɗe take a ciki. Ya yi muhawara da addinai daban-daban. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض. Da dai zuwa ayoyin da Ubangiji ya aka yi wa raddi, ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, da ire-iren wayannan ayoyi. Akwai munaƙasha, akwai tabbatar da hujja, Da kore hujjan wanda baka goyi bayan hujjan shi ba. Kuma a ƙarshe ko wani ya yadda ko kuma wani kar ya yadda, hujjoji dai duka sun bayyana a fili. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy, mutum sai ya ɗauki wanda yake so ya bar wanda yake so. Wannan shine hiwar. Musulunci ya san wannan, kuma an yi muhawara a cikin Musulunci ma. Akwai abin da muke da shi, muqaranatul madhahib. Malaman Musulunci sun san wannan. Za a kawo mazhaba kaza, a kawo mas'alar, a ce mas'alar kaza. Misali, ababen da suke warware alwala. To sai a ce a ciki akwai mutum in ya shafi gaban shi alwala za ta warware. Wasu mazhaba suna ga ba haka ba ne. Wayanda suke ga za ta warware alwala, me hujjan ku? Hujjojinmu hadisi kaza, hadisi Busra, hadisin waye waye. Ku wayannan me hujjojinku? Hujjojinmu shine gashi, matsayin sahabbai, Sayyidina Ali ya faɗi cewa da in taɓa shi da in taɓa hanci na duka ɗaya ne, har zuwa wayannan abubuwa. To wannan shi muƙarana ne. Kaman wayanda suke abun nan tsakanin mazhaba da mazhaba, to su ba wai abin da suka sa a gabansu ba shine tabbatar da cewa wannan mazhaba ita ce daidai ko wannan mazhaba ba ita ce daidai ba, ba tarjihi ne a gabansu ba. Abin da yake gabansu, meye hujjan wayannan, ko tana da ƙarfi ko ba ta da ƙarfi, meye hujjan wayannan. Yawanci ba sa kawo tarjihi sai a inda abun ya fito fili suna ga cewa a wannan matsalar gaskiya dai gaskiyanta ga yanda take. Amma sauran matsalolin kawai za su kawo hujjojin su nuna maka yanda su fuqaha'u suke tunani. Kuma abin da ya sa suka yi haka saboda shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa man ijtahada fa asaba falahu ajrani wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Wanda ya ijtihadi in ya samu daidai to yana da lada biyu. Wanda kuma ya ijtihadi a sha'anin addini in ya yi kuskure yana da lada ɗaya. Wanda ya samu daidai kuma yana da lada biyu. To saboda haka tunda dukansu suna da lada, to kaga maganan a ce sai an kuskurantar da wani ko kuma sai an nuna wani ba daidai yake ba, to wannan bata taso ba. Sai a inda ainihin kuskuren kama ake ga ya fita fili a nan kam gaskiya a nan abun nan ba daidai ba ne ba. Saboda asali shi addini an gina shi a bisa sassauci ne saboda yalwan shi da faɗin shi yanda zai ƙunshi yanayi daban-daban, gurare daban-daban, zamani daban-daban. Hukuncin da yake aiki a wannan guri ta yiwu ba zai dace da wani guri ba. Hukuncin da ake amfani da shi a wannan zamani ta yiwu ba zai dace da wani zamani ba. To saboda haka Ubangiji ya yi addinin da faɗi da yalwa saboda kowa ya samu buƙatan shi a ciki, kuma saboda canjin zamani ba zai sa mu buƙatu cewa mu canja addinin gabaki ɗaya ba. A'a, ai akwai kafofi, akwai ra'ayuka daban-daban, akwai mabambantan nazari. To shi yasa shi muƙarana ba ƙarfin nuna ƙarfin hujja ko rinjayar da hujja akan hujja ba shine a gaban mai yin muƙarana ba. Amma shi wanda yake hiwar, wato tattaunawa, shi yana neman gaskiya ne. A Musulunce in ana muhawara to gaskiyar ake nema, ba wai ana neman kuma a kuskurantar da wanda ake muhawara da shi ba. A'a, wannan ya faɗi kaza, ta yiwu yana da gaskiya, ni ne ban gane ba. Sai ya zo ya bayyana mini, ya bayyana mini iya gaskiyarsa da iya hujjojinsa, sai in duba in gani, in na gamsu sai in bar nawa, sai in koma zuwa nashi. To wato a nan gaskiyar nake nema. Ina ne gaskiya? Wane ra'ayi yake da rinjaye? Wato da nufin neman Inda yake da rinjaye. Kuma ba zan damu ladabin shi muhawara, ba zan damu kuskuren ya zamo a gefe na ko a gefen wancan ba. To saboda haka shi interfaith ko kuma hiwarul adiyan ko yana buƙatan wato wani matsayi na neman wato na nazaha da ikhlasi. In kuma tsakanin mazhabobi ne ana kiran shi munazara. Munazara kamar hiwar ne bainal madahib. To ina so in nemi ina gaskiya take. To kaga yanzu sharaɗin wannan shine ya kasance lallai da zuciya ɗaya gaskiyar nake nema. Imamu Shafi'i radiyallahu anhu ya ce, "Ma hawartu rajulan illa wa tamannaitu an yazhara al-haqqu ala lisani." Ban yi munazara da mutum ba, da wani malami ba, face ina Allah Allah gaskiya ta bayyana a gefen shi in bi shi har cikin zuciyata, in ji Imamu Shafi'i. Saboda shi gaskiya yake nema. To wannan shine ladabin muhawara. Ka nemi gaskiya, ba kanka za ka kalla ba, ba wanda kake muhawara da shi kana so ka kada shi ba. A'a, kai gaskiyar kake nema. A duk inda ta bayyana kai ka ƙaru. Gaskiya ce ake nema ta yi nasara, ba wai wane ya yi nasara ba. In muka gano gaskiya da ni da kai duk mun yi nasara, ko a gefenka ne ko a gefena ne. Daman ai ba wai na gina ra'ayina akan jayayya ko akan son zuciya ba. A'a, tsakanina da Allah ina ga cewa wannan abu shine gaskiya, akan haka na yi gini. To shi yasa inda gaskiyan ta bayyana, in na leƙo ta sai in ji daɗi a raina, in ce ka ga kuwa wallahi ni ban lura ba, ashe abun haka yake. Kai wane wallahi na gode maka. To kaga shi kenan da ni da wane da nake munazara da shi, to duka mun gano gaskiya, dukanmu mun ƙaru, dukanmu mun yi nasara. Ba wai wane ne ya yi nasara a kaina ko ni ne na yi nasara a kan wane ba.